Yayin mai da wani zazzafin martani ga shugaban ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu akan babban ƙudurin ƙasar Isra'ila na ƙwace yankin Ƙudus na West Bank tare da ayyana korar dubun dubatar Falasɗinawa daga yankin Gaza gaba ɗaya da ƙwace birnin daga hannunsu. Cikin wani martani da shugaban ƙasar ta Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya tura ga shugaban ƙasar Isra'ila a matsayin babban jan kunne da kuma martani ga dukkanin faɗin musulman da ke faɗin duniya. Shugaban ƙasar ta Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya ayyana cewa musulman duniya ba za mu ci gaba da gani mu bar ƙasar Isra'ila ta ƙwace birnin Ƙudus, birnin ya ci gaba da zama a hannunta ba, inda ya ayyana cewa wajibi ne mu fito domin ci gaba da gwagwarmaya ganin mun 'yantar da yankin Palestine da kuma birnin Ƙudus daga faɗawa hannun ƙasar Isra'ila. Wannan martani ya biyo bayan ikirarin da shugaban ƙasar ta Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi cewa birnin Ƙudus nasu ne dama tun asali, yayin da yake ayyana cewa babu wani guri guda ɗaya da za su bari a duniya a ayyana a matsayin ƙasar Palestine mai cin gashin kanta mai cikakken 'yanci, inda ya ayyana cewa wajibi ne dukkanin hukumomi ko kuma dukkanin mutanen da suke cikin yankin zirin Gaza baki ɗaya su gaggauta ficewa, yayin da ƙasar Isra'ila ke ci gaba da gabatar da manyan manyan ayyukan soji a ɓangaren tare da rushe-rushen manya-manyan gidaje da ta hanyar tashi da manyan bamabamai tare da manyan makamai. A cikin wata hira da ta wakana tsakanin shugaban ƙasar na Isra'ila da kuma kafafen watsa labarai, ya ayyana cewa a lokacin da alaƙa tana yin daɗi tsakanina da shugaban Turkiyya, na ba shi amsa cewa ya bar mana kayayyakin tarihin da ke Turkiyya wanda ya kasance suna da jibi da ruwa da tsaki da tarihinmu, mu kuma mun yi masa alƙawari za mu mallaka masa dukkanin wasu muradu da yake buƙata ya ga ya cimma. Shugaban na Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya ayyana mana cewa ba zai yiwu ya ɗauki dukkanin kayayyakin tarihin da suke da jibi da ruwa da tsaki da tarihin Gaza ya mallaka wa ƙasar Isra'ila ba. Sai shugaban ƙasar ya ce, na buƙace shi akan mu yi deal, ma'ana mu cimma wani ƙuduri na yarjejeniya, ya faɗi duk abin da yake buƙata, ita kuma ƙasar Isra'ila ta yi alƙawari za ta cika masa. Sai shugaban ƙasar ya kare baki ya ce min babu wani abu da yake buƙata a kankin kansa ko kuma ga hukumomi a ƙasar Turkiyya. Shugaban ya gaya mana cewa birnin Ƙudus mallakin Palestine ne, amma kuma muna tabbatar masa da dukkanin wasu musulmai da ke faɗin duniya cewa Ƙudus mallakin Isra'ila ne, mallakin Yahudawa ne, kuma cikamako na tarihinsu ne. Sannan mun tabbatar da cewa za mu ƙwace birnin Ƙudus daga hannun mutanen Gaza. Wajibi ne Falasɗinawa daga cikin yankin nazirin Gaza su fice domin barin gurin, yayin da za mu kawo ayyukan ci gaba tare da ƙara zamanantar da guraren baki ɗaya. Zuwa yanzu dai an tabbatar da Yahudawa ƙarƙashin jagorancin Firaminista na ƙasar Isra'ila suna ci gaba da gabatar da manya-manyan ayyuka a cikin zirin na Gaza, yayin da suka sabunta hanyoyi tare da fara gabatar da taswirar gine-gine kamar yadda suka zo a cikin tarihin ƙasar ta Yahudawa, yadda hanyoyi suke a tsare-tsare a yanda a cikin ɗaruruwan shekaru da suka gabata a baya. A halin yanzu ƙasar Isra'ila na ci gaba da tsara da kuma tasawirar yadda birnin yake a da domin ci gaba da sake gina birnin a karo na biyu, kamar yadda Firaminista na Isra'ila ya ayyana. Ƙasashen tarayyar Larabawa da sun yi tir da Allah wadda akan shirye-shiryen na ƙasar Isra'ila na ci gaba da mamaya, yayin da suke la'antar shirinta na mamayar yamma da kogin Jordan domin ƙara tsugunar da dubun dubatar al'ummata a guraren ta ayyana cewa za ta ƙara samar da sabbin gidaje aƙalla 10,000 wani abu domin ci gaba da tsugunar da al'ummata a cikin yankin na Gaza baki ɗaya, yayin da suka ayyana cewa shirin yana ci gaba da samun nasara biyo bayan ci gaba da ƙwace iyakoki da rurrushe manyan gine-gine da suke ci gaba da babu dare babu rana a cikin yankunan na Gaza, yayin da a cikin daren jiya sai kaddamar da babban operation na ta hanyar amfani da ƙarfin mayaka na soji tare da korar dubun dubatar Falastinawa a cikin daren domin komawa wasu yankuna da suka ayyana a matsayin safe zone. Sai dai wasu rahotanni da kafofin lafiya na ƙasar ta na yankin Gaza sun ayyana cewa a lokacin da ake yin ƙaura zuwa komawa gurin da ƙasar Isra'ila ta ayyana a matsayin wani guri mai aminci, dakarun sojin na ƙasar Isra'ila sun ci gaba da yin lugudan makamai akan Falasɗinawan da suke yunkurin barin gurin, musamman waɗanda ke ɗauke da kaya niki-niki, a cikin wani shiri da suke yi na tabbatar da cewa mayaƙan Hamas ba su fice daga guraren da suke ba, ko kuma ba su amfani da taron jama'a gurin ficewa da barin iyakokin da ake yaƙi, ko kuma ficewa da makaman da suke amfani da su gurin ci gaba da farmakar sojojin na ƙasar ta Isra'ila ba.